Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na uku daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Abdul ya jingina da kujera ya dubi abokin aikin nasa, wato Balarabe, kuma aminin nasa wanda suka daɗe suna kashewa suna rufewa. Ya san abin da Balarabe zai faɗa masa. Matsalar shi ɗaya ce a duniya kuma kowa ya riga ya san da ita. In dai zai zo yana bambami, to matarsa ce Asabe ta yi halin nata, domin kuwa ba shi da wani abin da ya fi komai tayar masa da hankali irin ta a duniya. Abdul bai san abin da zai riƙa cewa Balarabe ba idan ya zo masa da irin wannan matsalar, domin kuwa tuntuni ya ba shawarar ya rabu da Asabe ya huta, saboda ba abokiyar zama ba ce. Shi kansa Abdul ya taɓa ganin bala'inta sau ɗaya lokacin da tana amarya, da ya je ganinta su gaisa ya taya abokin nasa murna. Da zuwansu su huɗu tare da wasu abokan Balaraba da suke zama a majalisa tare da daddare kafin ya auren. Sun zauna kenan a falo, sai Asabe ta zo saboda tsabar cin fuska ta haɗe ranta, ko sannu da zuwa bata yi musu ba. Ta ce da aminin, ta ce da mijin nata, "Wani irin abu ne wannan zaka jawo min ƙarshe har su huɗu su haye mini kan kujeru? Ni fa gaskiya lallaɓa kayana nake yi, ba na son haka. Malamai, ku ɗan sauka ƙasa ku zauna, kada ku ɓata mani kujera." Da jan haka abokan Balaraba tare da aminin shi Abdul sai suka yi wa kansu ƙiyamun laili suka fice daga gidan suna buɗe baki cikin mamaki, domin kuwa Balarabe bai iya cewa matar komai ba duk da wannan rashin ɗa'a da ta yi wa abokansa. Tun daga ranar Abdul yake fama da Balarabe kan ya haƙura da wannan azababbiyar matar ya auri wata wacce za su zauna lafiya. To amma Balarabe ya ɗauki so har da na masifa ya ƙwallafawa Asabe, shi yasa ko da ya zo ran shi a ɓace yana bambamin shi, Abdul baya ce masa komai, sai dai ya lallaɓa shi, ya lallashe shi kawai, ya yi mashi jaje su rabu a haka. Abdul ya tambaye shi Balarabe, duk da ya san ko me ya faru, "Me yasa kake faɗin irin waɗannan maganganun, Balarabe? Me yayi zafi kuma yau?" Balarabe ya tsaki ya ce da shi a fusace, "Matar nan ce tawa mana Asabe, yanzu kenan ni na zama kamar bawanta? Matar nan ta gama raina ni wallahi, ba ta ganin girma na da mutunci na. Yanzu Abdul, a ce za a yi zaman aure a haka? Dan Allah, wace mace kaga tana yi wa mijinta irin wannan rashin albarkar a duniya?" Abdul ya sake dafe kanshi ya ce da Balarabe, "To ya za a yi Balarabe? Lamarin mata ai sai haƙuri. Kowa ya gani da mace a duniyar nan haƙuri yake yi da ita. Haka suke, babu yadda za mu iya da su sai haƙuri." Balarabe ya sake yin tsaki ya tattare hannuwan dogon rigarsa ya ce da Abdul, "Kullum ba ni da hutu a gidana, masifar safe daban, ta rana daban, haka ta dare. Kuma ni abin da yasa nake ƙyale ta, gani ne muna gaisuwar mutunci ni da iyayenta da yan uwanta, kawai shi yasa nake raga mata, amma ba tsoronta nake ji ba, ƙyale ta kawai na yi." Duk da ciwon kan da ke addabar Abdul sai da ya murmushi, domin ku ya tabbatar da a ce Asabe za ta ji wannan maganar da Balarabe yake faɗi, ba mamaki shi da ya sake kwana a gidan watakila sai an kusa ya kara lokacin ta wuce ta mance. Abdul ya ce da shi, "Ai kowa ya san dama ƙyale ta kake yi Balarabe, kana kawar da kai ne don a zauna lafiya, amma ba tsoronta kake ji ba." Balarabe ya ce a fusace, "To ita ba ta san haka ba, kuma ni ba na son in bata takarda, in ba da takarda in sake ta saboda maganar mutane. Yanzu da ka saki mace sai mutane su ce baka da haƙuri, babu wanda zai yi la'akari da rashin ɗa'ar da take maka." Abdul ya ce da shi cikin gajiya da hirar, "Ai sakin ba shi da amfani Balarabe, haƙurin nan dai da ake cewa ka yi shi za ka ci gaba da yi, kuma ka riƙa haɗawa da 'yan hikimomi da nasihohi. Ka san ita mace sai da lallashi, zaman aure sai da hikima da siyasa, ba fushi za ka yi ba don mace ta yi maka laifi. Idan ka ce komai suka yi maka za ka riƙa damuwa, sai hawan jini ya kama ka, su ba abin da ya dame su. Wani abin sai kana kawar da kanka kana nuna baka damu ba." Balarabe dube cikin ƙunar rai, "To wani haƙuri da kawar da kai ne bana yi mata Abdul? Kana fasa ne matar nan har kwala take ci mana a tsakar gari. Saboda Allah, idan ana faɗin gaskiya, wani namiji ne zai yarda a ce matar tana yi mashi irin wannan Ta yarda a idon duniya. Lamarin Asabe ya wuce a zuba mata ido. A yi haƙuri, dole ne a san abin da za a yi, saboda ni gaskiya na gaji fa. Haba. Abdul ya shiru na wani ɗan lokaci. Balarabe mayar da numfashinsa yana jiran abin da abokin nasa zai ce. Abdul ya ce da shi, to ai matsalar taku ce Balarabe, abin sai ku, domin ni dai da ce tuntuni ka bi shawara ta da tuni ka hutawa kanka da wannan bala'i. To amma duk da haka abin ba zai gagara a shawo kansa ba. Ya sake saurarawa ya ce, ka ƙaro aure mana Balarabe, ni ina ganin kamar idan kai mata kishiya za ta dawo ta gyara halinta ta bi ka. Balarabe ya dube shi a tsorace, wa zan yi ma kishiya Asabe? Ya girgiza kai ya ce, ai wannan maganar ba ma za ta yiwu ba Abdul, domin kuwa na tabbatar duk lokacin da na kuskura na ce zan yi wa Asabe kishiya babu abin da zai hana ta ta yanka ni da dare idan na yi barci. Baka san halinta ba ne Abdul, a dai nemo wata hanyar banda wannan. Abdul ya sake sun koyar da kanshi, da a ce ya san Balarabe zai zo tun da sassafe ya dame shi da wannan hirar, to da ba zai zo aiki da wuri ba. Balarabe ya sake cewa, yau fa na dawo masallaci ina son in kwanta mu huta, matan nan ta ɗauko ruwan sanyi a cikin firji ta zo ta kwara min a jikina ta jiƙa ni sharkaf. Abdul ya ɗago kanshi, to akan me kuma ta yi maka haka? Balarabe ya ce a fusace, wai tana so ne in tashi in ɗauki mota zan kai ta tasha za ta yi tafiya. Ka ji masifa. Ta sa hannu ta tashe ni, ta tashe ni mana ko ta kwaɗa mani kira, duk ta fi ƙarfin ta yi mana haka, sai dai ta zo ta kwarara mani ruwa saboda tana ganin ban isa ba. Abdul ya girgiza kai kamar abin ya dame shi. Gaskiya abin da Asabe take maka ba ta kyauta Balarabe. Jin haka sai ya sake hayewa da wani fushin. Ai ban faɗi maka sauran abin da ta yi mini ba. Kin ban faɗi maka sauran abin da ta yi mini ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.